أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لاربا 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 5 ga watan uku, shekara ta 2025. Muna cikin Suratu Gafir, kuma za mu ci gaba daga aya ta 51 insha Allah. Shi wannan karatun yana ɗauke da bayani akan barin roƙon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا ويوم يقوم الأشهاد.
Wallazina amanu fil hayati dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah maɗaukaki ya ce, inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Lallai muna taimakon manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani. Allah ya tabbatar yana ba da taimako ga manzanni da ya aiko, kuma ba manzanni kaɗai ba. Ya ce wallazina amanu, waɗanda ma suka yi imani Allah yana ba su taimako. Idan muka lura, Allah ya faɗi wannan ne a bayan ya ba mu labarin wani mutum mumini daga cikin iyalan Fir'auna, wanda ya yi ta ƙoƙarin ba da kariya ga Annabi Musa alaihi salam. A ƙarshe mutanen Fir'auna sun yi ƙoƙarin cutar da shi, amma sai Allah ya kare shi. To kaga kenan ya nuna maka ba wai annabawa ne kaɗai suke samun taimakon Allah ba. Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suna samun taimakon Allah. Kar ka ɗauka sai manzanni kaɗai, kuma kar ka ɗauka a lahira ne kawai. Allah ya ce fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Allah ka samu na cikin waɗanda suke samun taimakonka. Don haka kar ka ɗauka wai ai Allah bai taimakawa sai manyan bayi. A'a, ai abin da Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suna samun taimakon Allah fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da shaidu suke tsayawa. Yana nufin ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama ita ce ranar da ake kiran shaidu su ba da shaida saboda karɓan hakoki. Wannan ya nuna cewar duk mutumin da ya imani ya maida damuwarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya tabbatar yana ba da taimakonsa ga kowa. To amma aya tana da mushkila guda wanda al-Imam Tabari ya yi mana ishara a kanta a tafsirin shi. Al-Imam Tabari, in ka dubi tafsirin Ibn Jarir, wato Jami'ul Bayan, wannan ayar da muka karanta yana mujallar na 21 shafin 401.
Ya ce to amma idan kamar yadda Allah ya faɗa, wannan ka'ida ce, inna lanansuru rusulana, lalle muna taimakon manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani a nan duniya, Allah ya ce kuma da lahira. Sai al-Imam Tabari ya ce to amma idan muka dubi tarihi za mu ga kamar akasin haka. Misali shine kada alimna anna minhum man qatalahu a'da'uhu, hatta daga cikin manzannin ma akwai wanda makiya Allah sun kashe shi, wa masalu bihi, wasu sun wulaƙanta gawar ma, kamar misali annabi Yahaya da babansa annabi Zakariya. Sai ya ce wa minhum man kharaja min bayni azhurihim imma muhajiran, akwai wanda manzo ne kuma babban manzo, amma ƙarshen tabarin kafiran yayi, ya gudu ya bar garin. Kamar misali Annabi Ibrahim, kaga ya gudu ya ƙaura ya bar Iraq, don asalin ƙasarsa kenan ƙasar Iraq, ya bar ƙasan. Wa imma wani kuma ƙauran da ya yi ba a nan duniya ba ne, aka ɗauke shi aka kai shi sama, shine kamar annabi Isa alaihi salam. Shine sai al-Imam Tabari ya ce fa aina nusratu fi dunya, to ina taimakon Allah da ya faɗa mana a nan, ina muke samun ta a nan duniya? Tun daga waɗannan mutane ya ce yana taimakon manzanni, ga annabi Zakariya, ga annabi Yahaya kashe su aka yi, ga Annabi Ibrahim ya gudu ya bar ƙasan shi, ga annabi Isa ɗauke shi aka yi. Sai ce to ina taimakon? Kuma wannan abu ne muhimmi, saboda in baka sani ba to makiya Allah sai su doki hankalinka su nuna maka cewa Alkur'ani yana da tufka da warwara, alhali kai ne fahimtar ka bata baka ba. Shine sai al-Imam Tabari ya ba da amsa guda biyu, domin da yawa zaka ga, kuma ba annabawan kaɗai ba, har zuwa yanzu ma zaka ga mutum mutumin ƙwarai ne, amma wasu azzalumai su kashe shi. Mutumin ƙwarai ne, ba mamaki ma limami ne ko mai wa'azi, amma a samu azzalumai sun kashe shi, sun ƙwace mai dukiya, kuma sun yi tafiyarsu, kaga sun ci bulus. To ina taimakon da Allah ya alkawari zai ba wa muminai a duniya, ina yake? Sai ce amsa guda biyu ne. Amsa ta farko, an yakuna al-khabaru kharaja amman wal muradu bihi al-ba'd. Asali a tsari na larabci, wa hadha sa'imun fi lugha, a tsari na larabci mutum yana iya a ringizo ya faɗi magana ya yi nufin kowa da kowa, alhali kuma ba kowa yake nufi ba, wasu ne yake nufi. A tsarin larabci yana zuwa da haka. Saboda haka kamar yadda Allah ya ce muna taimakon manzanni, muna taimakon masu imani, kaga ya faɗa gaba ɗaya, amma a tsarin larabci ba duka yake nufi ba. Allah yana nufin muna taimakon wasu manzanni, muna taimakon wasu masu imani. A tsarin larabci al-Imam Tabari ya ce wannan ya dace, saboda larabawa sukan yi haka, sai a haɗa magana gaba ɗayanta alhali kuma ba duka ake nufi ba. Akwai hadisin Mahmud bin Labidin wanda a cikinsa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani ya karahuhuma Ibnu adam, akwai abubuwa guda biyu waɗanda ɗan adam baya son su, ɗan adam baya son su, amma kuma su ne alkhairi ga rayuwarsa. Da sai annabi ya ce ya karahun mauta, shi ɗan adam baya son mutuwa. Sai manzon Allah ya ce wal mautu khairul lil mu'min min al fitna, alhali mutuwa ta fi alkhairi ga mumini akan fitina. Mutuwa ta fi alkhairi ga mumini akan fitina. Kuma wannan gaskiya ne, saboda haka yasa annabi yake ta roƙon Allah, wa idza aradta bi ibadika fitna, in kayi nufin fitina ga bayi, fatawaffani ilayka minha ghayra maftun. Allah ka amshi raina tun kafin fitinar ta samu aqida na. Saboda haka yasa mutuwa ta fi fitina. Gwamma ka mutu akan fitina ta samu imaninka, mutum ya zama munafi ko ya zama kafiri, aikin da duk yayi a rayuwarsa Allah ya rusa. So kaga annabi ya ce don haka mutuwa tana zama alkhairi ga mumini fiye da akan fitina. To kaga a nan annabi ya faɗa mana mu akwai abin da muke so, Amma ba shine mafi alkhairi ba. Shi abin da Allah yake so shine mafi alkhairi. Mu ba mu son mu mutu, sai manzo Allah ya ce ko mutuwa tafi alkhairi ga mumini akan fitina da za ta samu imaninka. Wa yakrahu qillatal mali, dan adam kuma bai son dukiya kaɗan. Shi dan adam yana son ya samu dukiya da yawa da'iman, komai yawan abin da aka bashi sai ya nemi ƙari. To amma sai annabi ya ce wa qillatul mali aqallu lil hisabi, dukiya idan kaɗan ce hisabinka ya fi zama kaɗan. Ashe kaga ka samu dukiyar kaɗan ya fi maka a lahira akan ka samu dukiya mai yawa. To ashe akwai abin da mu a tunaninmu alkhairi ne, amma shi a gurin Allah ba alheri ba ne. Annabi ya ba mu misali da mai mutuwa. Don haka idan muka ɗauki misali da annabi Zakariya, annabi Yahaya, an kashe su, alkhairi ne a gare su a wurin Allah akan a bar su cikin fitinar Banu Isra'il. Shine abin da manzon Allah yake faɗa mana, kuma wannan shine zaɓin Allah. Saboda haka idan ka ga wasu miyagu sun yi nasara sun kashe wani mutumin ƙwarai, kar ka ɗauka sun yi nasara, ba nasara suka yi ba. Wannan mutumin ƙwaran shi ya yi nasara, wannan mutumin ƙwarai shi ya yi nasara. Domin in ka dubi Alkur'ani wurare daban-daban Allah ya tabbatar mana da wannan abin da annabi ya faɗa. Misali a Suratul Anfal aya ta 67, Allah ya ce turiduna arabad duniya wallahu yuridul akhirah. Kaga a nan karara Allah ya fitar da shi, ko kuna son rayuwa ta duniya, sai Allah ya ce shi kuma Allah yana son lahira. Kaga kenan ba abin da mu muke so ne Allah yake so ba. Allah ya ce wallahu azizun hakimun. In ka dubi Suratul A'la, bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, ku kuna fifita rayuwar duniya, sai Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, alhali lahira tafi alkhairi kuma tafi dawwama. In ka dawo Suratul Duha, Allah yake ce ma Annabi Muhammad walal akhiratu khairul laka min al-ula, lahira ta fi maka duniya alkhairi ya kai Muhammad. To ba shi kadai ba ne, hatta annabawa magabata ai lahira ta fi musu alkhairi akan duniya. Idan ka dawo Suratul Nahl aya ta 30, wala darul akhirati khairun, Allah ya ce wallahi gidan lahira ta fi alkhairi. Sai ce wala ni'ma darul muttaqin, ya ce kai madalla da lahira ta zama makomar masu kiyaye Allah. Allah ka samu na ciki. So in ka dubi waɗannan gurare na Alƙur'ani da kuma abin da shi manzon Allah ya faɗa, sai ya nuna cewar mutuwa ita ce alkhairi ga mumini akan rayuwar wulakanci. Don haka yasa zaka ga a ce maka an kashe annabi, a ce maka an kashe malami, an kashe wani mutumin kirki attajiri, an kashe wani mai taimakon bayan Allah. Kar ka ɗauka Allah bai sani ba, ya sani. Allah shi ya zaɓi kisan ga waɗannan saboda me? Rayuwar ta lahira ita ce tafi dacewa akan ta duniya. To wannan shine dalilin da yasa zaka ga abin da Allah ya faɗa a nan, inna lanansuru rusulana, lallai mu muna taimakawa manzanninmu, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wa yawma yaqumul ashhadu, haka kuma a ranar kiyama. Kaga ya ce yana taimako. Kar ka ɗauka idan an kashe wani mutumin ƙwarai Allah bai taimake shi ba, wallahi wannan taimako ne gare shi. To sannan na biyu, al-Imam Tabari ya ce wannan ayar da Allah ya kawo cewa yana taimako ga manzanninsa, abin da Allah yake nufi an yakuna al-muradu bin nasri al-intisaru lahum mimman azahum. Abinda Allah yake nufi inna lanansuru, kalmar nansuru tana ɗaukar ma'anan al-intisar da larabci. Wato Allah yana cewa muna ramuko ga manzanni da waɗanda suka yi imani. Kar ka ɗauka taimako yake nufi a nan, wanda fassara ta biyu kenan. Fassara ta biyu, abin da Allah yake nufi muna ramawa ga manzanni, muna ramawa ga waɗanda suka yi imani. Saboda haka ba wai Allah ya ce zai kare annabi ba ne, ba wai ya ce zai kare mutanen ƙwarai ba ne, ba lallai ba ne. Saboda haka ana iya kashe ka, amma ka sani komai daɗewa sai Allah ya rama maka. Saboda haka yasa in ka taɓa waliyin Allah, Kar ka ɗauka ka kai labari, komi daɗewa sai Allah ya rama mishi. Shine abin da Allah yake nufi, ko dai ya rama masa a nan duniyar, ko kuma yawma yaqumul ashhadu. Shi yasa aka kawo kalmar al-ashhad, ranar da shaidu za su tsaya. Kaga ya fi dacewa da ma'anar al-intisar a maimakon kalma ta an-nusra. Shi yasa Allah ya kawo ranar da shaidu za su tsaya, saboda an cuci annabi, an cuci waliyin Allah. To ranar da Allah zai ba da, zai taimaka musu, ranar da Allah zai yi sakayya gare su, rana ce da shaidu suke tsayuwa. Waɗannan shaidu kuwa, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, suna da yawa. Shaidun suna da yawan gaske, waɗanda za su tabbatar da zalunci kafin Allah ya hukunta hukuncinsa akan azzalumi. So al-Imam Tabari ya ce, don haka in ka dubi fassara biyu ɗin nan, kowace fassara ta dace da wannan aya, cewa Allah yana rama wa manzanni mimman azahum, ga wanda ya cutar da su, sawa'un kana zalika bi hadratihim aw fi gaibatihim. Allah zai rama cutar da aka yi wa annabi ko kuma aka yi wa wani mumini, imma a gabansa, imma kuma a bayan shi. Allah bai tabbatar da guda ɗaya ba. Saboda haka zaka ga wasu Allah ya rama musu nan take. Zaka ga wani waliyin Allah da ka taɓa shi take ne kawai Allah zai maganin ka. Wani kuma fa sai ka wulaƙanta waliyin Allah ka ga kamar ka shanye. A'a, Allah ya ƙyale ka ne, zai ma wani kamu na daban. Amma da duk mutumin da ya taɓa masoyin Allah, to alkawarin Allah ne sai ya yi masa, sai ya rama mishi. Au ba'da mautihim, ko da bayan mutuwa ne. Shine sai al-Imam Tabari ya ce, to in ka dubi annabi Yahaya, kama fu'ila bi qatalati Yahaya wa Zakariya, suwaye suka kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya? Lokacin da aka zo kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya, Allah ya bari an kashe, saboda wulakancin da zai biyo baya ya fi muni, saboda haka sai Allah ya ƙyale aka kashe su. To amma bayan an kashe su, al-Imam Tabari ya ce, sullita alaihim min a'da'ihim, sai Allah ya turo ma waɗanda suka kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya, Allah ya turo maƙiyansu su kuma wasu kafirai, man ahanahum, waɗanda suka wulaƙanta banu Isra'ila, wa safaka dima'ahum, suka zubar da jinin banu Isra'il, sai da suka zubar da jinin banu Isra'il. Wa qad dhukira anna an-Namrud akhadhahu Allahu akhadha azizin muqtadir. Misali, idan ka dawo game da Annabi Ibrahim alaihi salam, shi Annabi Ibrahim ya yi fama da Numrud. Numrud shine babban kafiri a wancan lokaci. To da ya cutar da Annabi Ibrahim, ya kai ga ya jefa shi a wuta, Annabi Ibrahim har da ya hijira ya bar kasan, wanda ya tabbata a cikin Alkur'ani, yake cewa inni muhajirun ila rabbi. To shi Nimrud me ya faru da shi? Shi na Limamu Tabari ya ce, to bari ka ji, Allah ya mar kamu, kamu na babuwayi mai iko, shine akaza azizin muqtadir. Domin akwai labarin da ya zo a kitabun Musannan al-Hafiz Abdurrazzaq an Zaid bin Aslam. Wannan labarin yana da asali daga tabi'i, ko da dai bashi da asali daga manzon Allah, amma an samu labarin wanda yake cewa innan Numrud, shi wannan sarkin da ya zamani da Annabi Ibrahim wanda ya cutar da shi, ba'asallahu ila zalika al-malik al-jabbar malakan ya'muruhu bil iman billah. Bayan Annabi Ibrahim ya tafi, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya samu wannan sarkin, ka yi imani da Allah. Fa aba alai. To tana yiwa bai ma san mala'ika ba ne, ya ƙi yadda ya yi imani shi Numrud. Summa da'ahu thaniya, mala'ikan ya sake dawowa ya kira shi, ka yi imani da Allah. Fa aba, ya ƙi. Summa salisa, ya sake dawowa ya kira shi, ka yi imani da Allah. Karo na uku ya ƙi. To sai mala'ikan ya ce mar, ijma' jumu'aka wa ajma'u jumu'i. Kaga na an katse mai hanzari. Shi Annabi Ibrahim sun wulaƙanta, sun ɗauka sun sha. Mala'ika ya ce, to Allah ya ce in gaya maka, ka haɗa rundunoninka, ni ma zan haɗa nawa, za a yi yaƙi.
Saboda ai kaga ya cutar da masoyin Allah Annabi Ibrahim Khalilullah. Saboda haka sai Allah ya ce ka shirya naka sojoji, zan shirya nawa. To Numuru ya ji a jikinsa, saboda shi wannan mutumin, dan duk inda aka ce maka wani ya zo gaban sarki ya faɗa mana magana kai tsaye, to wannan sarkin gabansa zai faɗi, don ba kowa ke iya haka ba. In dai ka ga mutum ya faɗi bakar magana a gaban sarki, to akwai abin da ya taka. To sarkin nan jikinsa ya bashi akan wannan fa al'amari babba ne. Saboda haka kuwa da aka ce haɗa sojoji, fa jama'an Numruzu jayshuhu wa junudahu waqta tulu'i shamsi, ya tattaro sojojinsa lokacin da rana ke fitowa. Ka san zamanin Numuruzu duk duniya babu mai ƙarfinsa, da ake cewa yana cikin mutanen da Allah ya ba su mulkin duniya gaba ɗaya. Annumuru ya haɗa sojoji lokacin fitowar rana, saboda haka yana jiran ya ga sojojin Allah. Fa arsalallahu alaihim baban min al-ba'udi, sai Allah ya ɗan buɗe wata ƙofa kaɗan, sauro ne kawai suka fito. Kaga idan kana jin ƙarfi ƙato ne kai, bari a turo ma ɗan ƙanƙanin abu. Shi da ma Allah yana gwada wa mutum ikonsa. Sai Allah ya buɗe mar baban minal ma'udi bi haisu lam yarau aina shamsi. Sojojin su juya su dubi gabas, ba su iya ganin rana saboda duhun sauro, saboda duhun sauron da Allah ya turo shine sojojinsa. Saboda haka idan kafiri yana jin yana da ƙarfi, bari Allah ya turo mar waɗanda suka fi shi ƙarfi. Wa sallataha alaihim, wannan sauran da suka zo, waɗannan sauran fa akalat luhumahum, cinye naman mutum suke, ba maganan jini ba. Kana nufin ya sha jinin ka, wannan sauran ba haka ba ne. Wa dima'ahum, da naman da jinin, haka sauran yake ci. Saboda haka in sun wuce, tarakathum idaman badiya, sai dai kawai kaga kasusuwa a kwance. To shine suka gama. Amma duk da haka Allah bai bar Numuruzu ba, shi ma sauran suna iya cinye shi, amma sai Allah ya ce a'a, abinda za a yi, dakhalat wahida minha man kharayil maliki, guda ɗaya kawai ya shiga hancin sarki, sauro guda ɗaya. Wannan sauran ya samu shiga hancin sarkin. Fa makatha fi man kharaihi. To labarin da yake maiwa yana da asali da Banu Isra'ila. Sai da wannan sauro ya zauna a hancinsa 400 sanatin, shekara 400. Azabahu Allahu biha, Allah yana mar azaba da wannan sauron. Saboda haka wannan sauro in ya tashi motsi a kwakwalwansa, ƙaiƙayi ke damunsa, babu maganin ƙaiƙayi na face a nemo guduma a bugi kan sarkin nan da wannan guduma. Fakana ya durabu ra'sahu bil mizrabi. Saboda haka akwai mutumin da aka bashi aikinsa kenan, ana biyan shi albashi, ya ɗauko guduma ya doki kan sarki. Shi da kansa sarkin ma yakan buga, ya ce fi hadhihi mudda kulliha, tsawon wannan shekara 400 kafin sai ya ce hatta ahlakahu Allahu biha, sannan a ƙarshe Allah ya karɓi ransa. Kaga sai da Allah ya mar azaba ya wulaƙanta shi kafin nan ya karɓi ransa. Kaga dai abin da ya ma Annabi Ibrahim abu ne wanda yake ya ƙoƙarin ƙona shi, ya yi ƙoƙarin cutar da shi, ya ɗauka ya shanye, alhali azabar tana zuwa komi daɗewa. Saboda haka yasa shi mugu kar ya ɗauka ya shanye. Wallahi duk mutumin da ya mugunta ya jira ranar da Allah zai turo fansa a kan shi, don babu makawa sai Allah ya ɗauki fansa. Wannan labarin yana tarihu mulukin rusul wa tarihun rusul wal muluk na al-Imam tabari, yana mujallar na farko shafin 110, kuma yana tafsirinsa, tafsirin wannan ayar da muka karanta ta tafsirin Jami'ul Bayan. Sannan labarin zaka gan shi a littafin Ibn al-Asir al-Kamil fi Tarikh. Ibn al-Asir ma ya kawo shi, yana mujallar na farko shafin 103. Haka Ibn Kasir ya kawo labarin nan a littafin tarihinsa al-Bidayatu wan Nihaya, mujallar na uku shafi na mujallar na farko shafin 342. Don haka za mu iya fahimtar abin da Allah yake nufi da cewar inna lanansuru rusulana, lallai muna taimakon manzanninmu.
Ai kaji abin da Allah ya ce fil hayati duniya, ko dai a nan duniya, wa yawma yaqumul ashhadu, Allah yake cewa haka nan kuma ranar kiyama. Wato ko dai Allah ya ba da taimakon a duniya ko kuma ya ba da taimakon a lahira. Kuma aya tana nuna cewar Allah yana taimakon muminai duniya da lahira. Allah ka ba mu taimakonsa, taimakonka. Saboda haka yasa da yake magana akan azzalumai, don banda azzalumi babu wanda zai ƙoƙarin kashe annabin Allah da waliyin Allah. To shi yasa Allah ya ce yawma yaqumul ashhad, ranar da shaidu suke tsayuwa. Wace rana kenan?
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, ranar da uzuri hanzari na azzalimi ba zai amfane shi ba. Don haka azzalimi ba zai ba da wani hanzari a gaban Allah a ranar kiyama hanzarin ya tasiri ba, babu. Saboda me? Abinda Allah ya faɗa, yawma yaqumul ashhadu, ranar da shaidu suke tsayuwa. Ai ba a ce maka shaida ɗaya ba, shaidun Allah suna da yawa, kuma Alkur'ani ya gaya mana su da dama. Alal misali, shaidar farko dai duniya ce. Duniyar da muke kanta ita kanta shaida ce, wanda Allah da kansa ya faɗa mana, yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ranar tashin kiyama ƙasa za ta ba da labari, ƙasa za ta ba da labarin duk abin da aka yi a kanta. Kuma Allah ya ba mu ishara da yadda za mu gane ma. A yanzu kana gani akwai ilimi da yawan zuwa duniya, saboda haka duk inda kake an ma sani. Saboda haka yanzu in kana son ka tafi wata unguwa ne Abuja, in ka buɗe Google Map da ka danna sai kai ka, kana ganin Bature ya san ka, to bare kuma Allah. Bature ya san inda kake da inda kake son zuwa, to bare kuma Allah mahaliccin Bature. To ba za ka yi sa duk inda ɗan adam ya tafi ƙasa ta sani, kuma wallahi za ta ba da labari. Saboda haka idan ka yi zalunci a ɓoye, to ai a doron ƙasa kai zaluncin ko in wani bai ganka ba, ƙasar da kake kanta ai ta san abin da aka yi. To ita kanta ƙasar za ta faɗa, wane shi ya kashe wane, wane shi ya yi satan dukiyar wane, wane shi ya cuci wane, kuma ga lokacin, ga inda ya shiga. Shi yasa Allah ya ce bi anna rabbaka auhalaha, saboda Allah ya mata wahayi. Kaga shaida ƙasa. Sannan na biyu, wanda shi kansa Annabi Muhammad shi ma sai ya ba da shaida, dan akwai wanda zai tashi ya gardama ya ce shi bai ma san sata laifi ne ba. To sai a ce ina Muhammadu, wanda ya zo cikin Suratu Nisa aya ta 41, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Shine Allah ya ce to ya abu zai zama ranar da za a kawo Annabi Muhammad ya ba da shaida ga al'ummar sa gaba ɗaya. Ka taba cewa sata laifi ne? Yace na faɗa. To ka gama aiki, je ka. Saboda ka in ma ka yi gardaman baka san satan laifi ba ne, to sai an kawo annabi ya bayar. Na uku, annabawa gaba ɗaya wanda ba Annabi Muhammad kaɗai ba, shi ma bayaninsa ya zo a Suratul Nahl aya ta 84, wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan. Kaga ya gwada duk wata al'umma sai Allah ya tada mai shaida a cikinta. Thumma la yu'zanu lil ladina kafaru wa lahum yusta'tabun. Allah ya ce saboda haka yasa ba za a saurari uzurin kafiri ba, kafiri ba shi da uzuri, babu wanda ya isa ya ce ya ƙure Allah a ranar tashin kiyama. Duk inda kake tsammanin za ka iya samun uzuri, wallahi Allah ya toshe. Sannan na huɗu, tana yiwuwa mutum ya ce to ni ai ban yi zamani da Annabi Muhammad ba. Sai Allah ya ce to babu laifi, ai akwai malamai. Saboda haka yasa wanda ya zo a Suratu Hudu aya ta 18, nan ne Allah ya haɗa su gaba ɗaya a kalma guda, wa yaqulul ashhadu, masu shaida za su ce ha'ula allazina kazabu ala rabbihim, kaga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, saboda haka za su ce ala la'anatullahi ala zalimin, tsinewar Allah ta tabbata ga dukkan azzalumai, Allah ya kare mu. Na biyar, sannan mala'ikun da Suke tare da mutum su ba da shaida, saboda duk inda ka shiga ka fita baka rabuwa da waɗannan mala'ikun, wanda Allah ya kawo bayaninsu a suratu Qaf aya ta 21: wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Kowane rai, in ji Allah, kullu nafsin, duk wani rai zai tashi a kiyama da waɗannan mala'iku guda biyu, sai sun ba da shaidar abin da ya aikata wanda sun rubuta. Na shida, idan ma duk waɗannan sun gagara, sai Allah ya ce kai, a daina ma batun shaidu, jikinsa ya ba mu bayani. Jikinka da kanka shi zai ba da bayani, wanda shine bayaninsa yake suratu Fussilat: wa yawma nahshuru a'da Allahi ila nar. Ranar da za mu tattaro makiya Allah a tura su a wuta. Allah ka saba mu ba ne. Fahum yuzauna, don haka ana karkasa su. Hatta idza ma ja'uha, sai sun zo ga wutan za su fara gardama, mu ba abin da muka yi. Sai Allah ya ce shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum. A lokacin da jin mutum da ganin mutum da fatar mutum za ta ba da shaida bima kanu ya'maluna, abin da suka aikata a duniya. Saboda ka in ma ka ki kowace shaida, to ai kunnanka in zai yi bayani ba kai saka musanta ba, idonka ya ba da shaida, fatar jikinka ta ba da shaida, kafarka ta ba da shaida. To ta dai na bakwai, kai kanka ma sai ka ba da shaida gaban Allah. Duk inda mutum ya kai ga ƙin gaskiya, wallahi sai ya faɗa da bakinsa ya yi laifi. Kaga bayan waɗancan shaidun, shi wanda ya zo a suratul An'am aya ta 130, Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'atikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba, manzannin na kuma mutane, ya kusuna alaikum, suna karanta muku ayati, ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna gargaɗin ku game da haɗuwa da ni a wannan rana. Allah zai tara mutane da aljanu gaba ɗaya ce, shin hakan ya tabbata ko a'a? Qalu, za su ce shahidna ala anfusina, mun ba da shaida mu rayukanmu. Allah zai tabbatar da wannan, mun ba da shaida marayukanmu haka ne. Shine sai Allah ya ce wa garratumul hayatud duniya, amma kaga rayuwar duniya ta ruɗe su. Amma a yau lahira fa, wa shahidu ala anfusihim, sun ba makawunan su shaida ala annahum kanu kafirina, sun tabbata kafirai a rayuwarsu ta duniya. Allah ka tsare mu. Shi yasa da Allah ya ba da hujjoji, in ka dubi Alkur'ani zaka ga dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke nuna maka cewar shaidun Allah suna da yawa a doron ƙasa. Shaidun Allah suna da yawa. Babu yanda za a yi ɗan adam ya tsira a filin hisabi sai da rahamar Allah kurum. Shi yasa Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, ranar da hanzarin azzalumai ba zai amfane su ba. Me ake nufi da hanzari? Me yasa ka cuci wani? Sai ce ban san cuta ne ba. Ai kaga hanzari yake bayarwa da jahilci ko kuma a'a, me yasa ka cuci wani? A ce an sa ni ne in cuce shi. Kaga yana ba da hanzarin cewa tilasta shi akai. To duk wani uzuri da azzalimi zai bayar, Allah ya ce a ranan ba zai amfane shi ba. Sannan kuma walahumul la'natu, suna tare da tsinewar Allah. Walahum su'ud dar, suna tare da mummunan gida, wato shine gidan wuta. Allah ka tsare mu. Don haka yasa azzalimi a ranar tashin kiyama, kafin ma Allah ya sa shi a wuta, sai an tsine mar albarka. Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan. Alqur'ani ya tabbatar da Allah yake cewa ala la'natullahi ala zalimin. Azzalimi bai shiga wuta sai an tsine mar albarka, kuma duk uzurin da zai bayar Allah ba zai karɓa ba. Allah ka tsare mu. To sai Allah ya ci gaba da cewa
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitab walaqad atayna Musa alhuda, haƙiƙa mun ba da shiriya ga Annabi Musa alaihi salam, wa awrasna bani Isra'ila alkitab, kuma mun gadar da littafin at-taura ga banu Isra'il. Mun gadar, Allah ya ba mu Annabi Musa littafin at-taura, Wannan Attaura ya zama gado ga Banu Isra'il, saboda duk wani annabin da Allah ya turo a bayan Annabi Musa yana aiki da littafin Attaura, hudan a matsayin shari'a, wa zikira li ulil albab, kuma tunatarwa ga masu hankula. Allah ya bar gadon Attaura ga Banu Isra'il. Amma abin da zai nuna maka wato shine bayan Allah Maɗaukaki ya halaka Fir'auna, bayan Allah ya halaka Fir'auna shine aka ba da littafi ga Banu Isra'il. Wannan ya zo, wannan kalma ta zo sau biyu. Kamar misali a Suratu Shu'ara aya ta 59, Allah ya ce kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, yana magana game da dukiyar Fir'auna. Allah ya bar gadon dukiyar ga Banu Isra'il. To wannan yana nuna mana cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Banu Isra'ila. Taimako shine aka ba su littafi, domin duk mutanen da aka ba su littafi an taimake su. Wannan littafi shi zai zama shiriya ga zuriyar gaba ɗayanta. In wannan ya mutu, littafin na nan, littafin yana nan. Idan wani annabi ya zo ya ci gaba da aiki da shi, in ya tafi mutane su ci gaba da aiki da wannan littafi na Taura. To Allah ya ba da wannan gadon littafi gare su, amma Banu Isra'ila azzalumai ne. Banu Isra'il azzalumai ne. A gaban Annabi Musa ma suka saba ma littafin. Tun kafin Annabi Musa ya bar duniya suka saba ma wannan littafin. Domin lokacin da Annabi Musa yake cewa mun iso wannan alƙarya da Allah ya muku alƙawari ku shiga, suke cewa ba za mu shiga ba. Ƙarshen ta da suke cewa ya kai Musa, ka je da kai da Allah naka ku yaƙi waɗannan mutanen. To lokacin ne Annabi Musa ya ce to Allah, na tabbata yanzu babu wanda na mallaka, babu wanda na gamsu da imaninsa, daga ni sai ɗan uwana, ka raba ni da su, in ji Allah, in ji Annabi Musa, ka raba ni da su. Sai Allah ya karɓi ran Annabi Musa. Kaga kenan sun saba ma littafin kafin ma Allah ya karɓi ran Annabi Musa alaihi salam. Don haka Annabi Musa ya tafi ba sa aiki da littafin, lam yaqumu bihi. Maimakon haka duk abin da yake littafin At-Taura, in ma gaskiya ne, ƙoƙari suke su canza wannan gaskiyar. In kuwa ba za su iya canzawa ba, to su murɗa ta inda za su canza ma'anarta. Abin da suka dinga yi kenan. Don haka idan Allah ya ce ya ba da littafin Attaura ga Annabi Musa a matsayin shiriya, a matsayin tunatarwa ga masu hankali, Banu Isra'ila ba su yi godiya ga ni'imar Allah ba, ba su yi godiya gare ta ba. Amma ka dubi mu kuma abin da Allah ya faɗa, saboda haka za ka gane bambancin Attaura da Alƙur'ani. Kaga shi Attaura Allah ya ce wa laqad atayna Musa, ya ce wa laqad atayna Musa al-huda wa awrasna bani Isra'ila al-kitab hudan wa dhikra li ulil albab. Amma Allah bai ce sun yi aiki da shi ba ai, illa dai ga aikin muhimmancin littafin. Amma mu al'ummar Annabi Muhammad, bari ka ji mu kuma yadda Allah ya faɗa. Namu magana tana Suratu Fatir aya ta 32. Thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Kaji yadda Allah yake magana game da al'ummar Annabi Muhammad. Thumma awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Sai muka bar gadon littafi ga mutanen da muka zaɓa a cikin bayinmu. Kaji yadda Allah yake yabon mabiyan Annabi Muhammad. Wato ya bar mana gadon Alkur'ani saboda ya zaɓe mu. Kaga bai faɗi wannan kalma ba da yake magana ya bar gadon Attaura ga Banu Isra'il, illa dai ya tabbatar Attaura littafi ne wanda yake littafi ne wanda yake mai haske, littafi ne mai shiryarwa, littafi ne mai tunatarwa. Tunatarwan ma ba ga kowa ba, sai Allah ya ce li'ulil albabi, ga masu hankali ne kawai. Amma da aka zo magana akan Alkur'ani, Allah ya ce ya bar gadon Alkur'ani ga mutanen da ya zaɓa daga cikin bayinsa, wato musulmai kenan. Sai Allah ya kasa su kashi uku, ya ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Kaga ya nuna cewar al'ummar Annabi Muhammad kashi uku ne game da riko da Alqur'ani. Akwai wanda baya aiki da wa'azin Alqur'ani, musulmi ne, Kaga ya cuci kansa. Akwai wanda kuma aikin nasa hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Saboda haka za ka samu aikinsa yana tsaka-tsaki, shi ba a ce na ƙwarai, ba a cewa na banza. To sai Allah ya ce sannan akwai daga cikin musulmai wanda ya tsere ma kowa ta yawan alkhairi. Kaga kenan akwai mutanen ƙwarai. Ya ce ko shi ɗin ma ba dabararsa ba ne, bi iznillah, izinin Allah ne. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, wannan ita ce falala babba. To amma da Allah ya tashi ba da sakamakon musulmai waɗanda aka ba su gadon Alkur'ani, sai ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, gidajen aljanna ne dukkan su za su shiga. Saboda haka yasa aka samu ceto. Don haka yasa ko da musulmi ya shiga wuta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi ceto gare shi. Kaga zaka gane bambanci tsakanin maganar da Allah ya yi game da littafin da ya ba mu Annabi Musa da kuma littafin da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me Allah ya ce wa annabi?
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بالعشي والإبكار.
Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad fasbir, ka yi haƙuri ya kai Muhammad. Da ka ga wannan kalma Alƙur'ani wurare daban-daban, Allah yana ba mu annabi haƙuri. Fasbir sabran jamila, fasbir li hukumi rabbika. Anan ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun, kai haƙuri, alkawarin Allah fa gaskiya ne, alkawarin Allah gaskiya ne, kai haƙuri kurum. Ka san da yawa mutane rashin haƙuri kan sa su ɗauka Allah bai ganin azzalumai saboda rashin haƙuri. Ka yi haƙuri, duk zaluncin da ka ga azzalumi yana yi, wallahi bai gagari Allah ba. Inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. To sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad wastaghfir li zambika, ka nemi gafaran zunubanka, wasabbih bihamdi rabbika, ka ringa tasbihi da godiya ga Allah, bil ashiyi da yamma, wal ibkari da kuma safe. Wato idan aka ce al ibkar ana nufin awwalun nahar, safe da yamma. Al ashiyu shine akhiruhu, ƙarshen yamma, kamar yadda ya faɗa ne a suratu Qaf, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Kaga sai fassara abin da ya faɗa a nan, ya ce bil ashiyi wal ibkar. Me ake nufi da al ashiyu? Me ake nufi da al ibkar? Sai Allah ya fassara a suratu Qaf, qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa min al-layli fasabbihu wa adbara sujudi. To a nan yana nuna maka cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa laifi, shi yasa Allah yake cewa wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubinka. Shi manzon Allah ya zunubi? Wannan wata matsala ce da aka samu sabanin fahimta a tsakanin malamai, amma abin da ya inganta shine manzon Allah ba ma annabi kaɗai ba, danganta zunubi ga kowane annabi kuskure ne. Annabawa ba sa zunubi. Saboda haka duk inda ka ji Allah ya ce wani annabi ya nemi gafara, to ɗayan biyu ne, ko dai kuskure ko kuma mantuwa, ɗayan biyun nan. Don haka in ka dubi bayanin da Allah ya game da annabawa, wannan ita ce fahimtar al-Imam Nawawi da al-Imam Al-Qurtubi da Ibn Hazmi, malamai manyan masana hadisi da dama sun tabbatar da wannan ita ce fahimta mafi inganci. Kuma cikin ikon Allah wannan ba ma ita ce fahimtar Ibn Taymiyyah ba, ta inda Ibn Taymiyyah shi kansa ya zamanto ya yi kuskure ta fahimtar da ya ɗauka, don shi yana ganin annabawa suna yin ƙananan laifi banda manya. Amma abin da ya inganta shine gaba ɗaya annabawa ba sa laifi kowane iri, babu laifin da suke aikatawa kowane iri. Akwai dalilin da ke tabbatar da wannan, misalinsa shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya ba mu labarin abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kadai inda za ka yi riko da shi, kai ka fahimta cewa annabawa ba sa aikata laifi. Wato abin da ya faru shine manzon Allah ya tura Sayyidina Ali ya tafi yankin Yaman. To kamar yadda yakan tura sahabbansa sassan duniya, lokacin da Sayyidina Ali ya tafi Yaman, Sai ya aiko ma Annabi Muhammad zinare daga Yaman. Wato ana tonon zinare a Yaman, ya zamanto a lokacin zinaren mai yawan gaske yana ma cikin ƙasansa, ba a narka shi ba, a cure ya aiko shi dunkule dunkule ga manzon Allah. Lokacin da ya aiko wannan zinare ga Annabi, fa qasama ha Rasulullah baina arba'ati nafari, sai manzon Allah ya kira mutane guda huɗu. Waɗannan mutane guda huɗu sabbin musulunta ne, wato bi ma'ana bi su daɗe da musulunta ba, Annabi yana so ya ƙarfafa wa addinin su. Al-Aqra bin Habis al-Hanzali, da Uyaynatu bin Badr al-Fazari, da Alqamatu bin Ulasa al-Amiri. Sannan akwai wani da ake kiransa Zaidul Khairi at-Ta'i, ɗaya daga cikin Banu Kilab. To akwai wasu da Annabi ya babbayar, da in ka dubi riwayoyin hadisin da aka samu, akwai waɗanda ma Annabi ya babba su daga wannan zinaren. To wannan abin da Annabi ya yi ya sa Qurayshawa kuma sun fusata. Qurayshawa mutanen Makka, fa ghadibat Quraishun, suke cewa a tu'ti sanadi da Najdin wa tad'una, yanzu Muhammadu kana ba wa manyan Larabawan yankin Najad, mu ka bar mu. Kuma kaga Qurayshawa ƴan uwan manzon Allah ne, yaya Annabi ba zai ba wa mutanensa ba? Kaga kenan ai so duka so ne, amma son kai yafi. Qurayshawa suna ganin ya kamata a ce wannan zinaren an ba wa manyan Makka, tunda su ne mafi kusanci da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce inni inna ma fa'altu zalika li ata'allafahum, ai abin da yasa na ba su ba wai saboda sun fi kowa daraja ba ne, saboda in ja ra'ayinsu ne ga addinin musulunci, saboda in ƙarfafa masu. Don akwai mutumin da shi bai yadda ya yi addini ba sai in zai samu, saboda ka in dai ya zama wurin ba a samun kuɗi to zai bar gurin. To Annabi sai ya ba mu mutane kyauta, saboda wani kyautan zai sa ya zauna ga addinin musulunci din. To shine sai ga wani mutum ya taso, ya ga dama, ya samu wata ‘yar damar da zai faɗi bakar magana ga manzon Allah. Saboda haka sai ya taso. Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa ja'a rajulun kafful lihiya, yana da kaurin gemu, mushriful wajnataini, yana da goshinsa ya bullo waje, ya ga'irul ainaini, sannan kuma idanunsa sun yi ciki ciki. Wato kamar wannan mutumin shine kakan al-khawarij. Mahlukun ra'asi, kansa yana aske. Da ya taho sai ya ce ittaqillaha ya Muhammad, ka kiyaye Allah, ka ji tsoron Allah ya kai Muhammadu. Ka ji wani wanda zai ce ma Annabi wai ya ji tsoron Allah. Da ya faɗi haka sai manzon Allah ya ce faman yuti illaha in asaituhu, idan ni na saba ma Allah to wa zai bi Allah? In ji manzon Allah. Wannan ita ce tambayar da manzon Allah ya yi, ya ce in ni zan saba ma Allah to wa zai bi Allah? To sai manzon Allah ya ce a ya amanuni ala ahlil ardi wala ta'amanuni, yanzu shi Allah ya bani amanar duniya gaba ɗaya, ya yadda da amana ta ya turo ni gare ku, amma ku ba ku yadda da amana ta wurin shi ba. Manzon Allah yake gaya masa, yake gaya ma waɗannan sahabbai, ala ta'amanu ne, yanzu ni ba za ku yadda da cewar mai amana ba ne, wanda shi Allah tabaraka wa ta'ala ya bani amanan duniyar gaba ɗayanta, sannan amma ku ba ku yadda da cewar ni mai riƙon amana ne. Hadisin yana Sahih Muslim. Saboda haka yasa al-Imam Muslim da ya tashi magana akan al-khawarij sai ya musu babi, babu zikirin khawarij wa sifatihim, ga bayanin al-khawarij ga siffofinsu. Da zaran ka ga mutum yana rashin kunya ga malaminsa, to in ba hattara aka yi ba ya ɗauko tafarkin al-khawarij. Wanda ya fara rashin kunya ga manzon Allah kenan, saboda a gaban sahabbansa yake cewa ya Muhammad ka ji tsoron Allah. Kaga wannan rashin kunya ne. Yake cewa ya Muhammad ka ji tsoron Allah. Saboda haka yasa babban siffan al-khawarij shine rashin kunya ga malamai, da wanda ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan wannan hadisin shine malamai suke cewa hujja ce ita kadai, ko da ba a samu wata hujja ba, Amsar da annabi ya ba mu wannan mutumin, manzon Allah ya ce man yuti illaha in asaituhu, wa zai bi Allah in ni na saba ma Allah? To ai zunubi sabon Allah ne ko? Kaga annabi yana tabbatar da baya sabon Allah. To idan ka ce annabi yana zunubi, kaga wannan hadisi ka karyata shi, saboda manzon Allah ya ce in ni na saba ma Allah wa zai bi shi? Kaga ya gwada cewa da kansa ya faɗa masa habbai baya sabon Allah. Don haka yasa duk inda kaga ake ce ma annabi ka nemi gafaran Allah ba sabo ba ne. Me wannan? Malamai suka ce kuskure ne wanda shi annabin ya aikata, amma kar ka manta kuskuren annabawa mu a wurinmu babban laifi ne. Shi annabi idan ya yi kuskure gani yake babban laifi ya yi, yana gani kamar babban laifi ne. Amma magana cewa a saba ma Allah da gangan, wannan ba zai taɓa yiwa ga annabawa ba. Wa anna ma warada min tasmiyati dhunubi hiya min babil khata'i. Wannan inda dai kaji an ce annabi ya nemi gafara Allah, to a matsayin kuskure ne, kuma wanda ita ce fahimta mafi inganci babu shakka. Idan haka in aka ce me ya laifin annabi Adam? Nisyanan, mantuwa. Ashe kaga wanda ya aikata ba a halin mantuwa ba za a ce yayi zunubi ba. Asali ana kiran shi zunubi saboda neman gafaran Allah, amma asali ba saɓon Allah ba ne, ba aikata zunubi da gangan ba ne. Idan ka dawo ga tarihin Annabi Musa, Annabi Musa ya make wani mutum ya mutu. To me ya faru? Sai aka ce khata'un, kuskure ne. Ai shi kansa Annabi Musa bai san bugun da zai yi zai kisa ba. Ka san akwai bugun da za ka yi, ka san wannan bugun mutumin nan da wuya ya tashi. To shi Annabi Musa bai yi tsammanin haka ba, saboda haka yana buge wannan mutumin kawai sai ya shure ya mutu. To wannan abin ya tada hankalin Annabi Musa, kaga kenan nan ma kuskure ne. Idan ka dawo inda duk aka ce wastaghfir li zambika, ya kai Muhammad ka nemi gafaran zunubinka, sai a ce gairu maqsudin, ya'ani zambu Muhammadin kana khata'an, laifin annabi Muhammad kurakurai ne, gairu maqsudin fil ijtihadi. Annabi ya yi ƙoƙarin aikata wani abu gwargwadon fahimtarsa sai ya yi kuskure, sai a ce to ya yi laifi. Wanda yana da misalai da dama da malamai suka bayar. To sai Allah ya ci gaba da cewa
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Innal ladina yujadiluna fi ayati Allah, lallai waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah bi gairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba. In fi sudurihim illa kibrun, babu wani abin da ke kira zan su face girman kai. Ma hum bi baligi, wanda ba su cimma muradin su a kai. Fasta'id billah, sai ka nemi tsarin Allah, innahu huwa samiul basir, lallai Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Allah yana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai neman tsaron Allah. Allah ya samu iya koyi da shi. Yace la khalqus samawati
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Duk abin da aka ce maka Allah zai yi, ka daina tunanin ya fi ƙarfinsa ko mene ne. Saboda haka yasa idan Allah ya ce maka dai sakayya ga muminai, ka yarda. La khalqu samawati wal ardi, halittan sammai da ƙasa, akbaru min khalqin nasi, ya fi girma akan halittan mutane. Wannan kada ya isa ka gane babu abin da ya gagari Allah. Ka dubi sama da ƙasa, wanne ne ya fi girma akan halittan ɗan adam? Walakin na aksarin nasu la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Wato Allah yakan ba mu misali da manyan halittu don mu gane girmansa. Allah yana ba da misali da manyan halittu. Don misali a ƙarshen suratu Yasin, awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda Ashe wanda ya halicci sammai da ƙasa, bi qadirin ala an yakhluqa mislahum, ba zai iya halittan irin su ba? Sai Allah ya ce bala wa huwal khallaqul alim. Babu shakka Allah zai iya sake halittan kowa. Ka dai duba sama da ƙasa, Allah shi ya yi su. Sai aka ce Allah zai sake tada matacce, har za ka yi shakka? In ji Allah. Sannan in ka dawo suratul Isra'i aya ta 99, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mislahum. Ashe mutane ba su ganin cewar Allah da ya halicci sammai da ƙasa me iya sake halittar mutane ne irin su? In ka dawo suratul Ahqaf aya ta 33, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna. Allah da ya halicci sammai da ƙasa kuma bai gaji ba, bi qadirin ala an yuhyil mauta, ashe wannan Allah ba zai iya tada matacce ba? Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Babu shakka Allah mai iya dukkan komai ne. Me ya ce a gaba?
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون.
Wa ma yastawi al-a'ma wal basir, makaho da mai gani ba su zama daidai ba. To Allah yake gaya mana saboda me? Saboda mu fahimci makomar lahira, mutum ya gyara makomarsa. Allah ya samu iya. Al'a'ma wal basir, mai gani da makaho ba su zama daidai ba. Wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai ba za su zama daidai. Walal musi'u shine fa'ilu sayyi'ati, wanda ya aikata laifuka ba. Don haka kamar Allah yana cewa kowa ya gyara halinsa kafin ranar haɗuwa da shi. Qalilan ma tatazakkaruna, sai dai kaɗan ne kuke tunawa. Allah ya ƙara tabbatar mana haɗuwa da shi ɗin nan ba makawa.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Inna sa'ata la'atiyatun, lallai sa'ar ƙarshe tana tafe, ƙarshen duniya yana zuwa, la raiba fiha, babu kokwanto game da ita. Allah in ya kawo magana tashin kiyama sai ka je yana cewa babu kokwanto. Walakin na aksarun nasu la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba sa imani. Allah ka saba mu ba ne. Sai ya ce wa qala rabbukum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Allah mahaliccinku ya ce ud'uni, ku kira ni, astajib lakum, zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suka yi girman kai game da bautana, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin jahannama suna makaskanta. To wannan ayar ita ke nuna cewar addu'a tana da matsayi a addinin musulunci gaba ɗaya, saboda wannan aya ba ita kaɗai ba ce, amma tana daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna muhimmancin addu'a ga rayuwar musulmi. Kar ka yadda ka daina addu'a. Don me? Ya samu umarnin Allah. Qala rabbukum, mahalicinku ya ce ud'uni, ku kira ni. Kiran Allah shine addu'a. Idan aka ce addu'a'u shine kira. Saboda kai sa aka samu hadisin annu'man bin cewa addu'a'u huwal ibadatu, kiran Allah shine ibada. Kaga annabi ya tabbatar da Allah ya ce ud'uni, ku kira ni, yana nufin ku bauta min. Saboda haka yasa addu'a ta zo a farkon ayan, ibada ta zo a ƙarshen ayan. Da Allah ya ce ud'uni, kaga addu'a'u ne, amma a ƙarshen ayan fa innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ashe addu'a ibada ce. Sai ya zama annabi ya fassara addu'a huwal ibadatu, addu'a ita ce ibada. Sai annabi ya karanta da kansa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hadisin yana littafin ashabus sunan gaba ɗaya, kuma babu shakka hadisin ya inganta, yana sahihu Tirmizi hadisin 2969. To idan Allah zai ce ku kira ni, Kaga kenan yana umarni gare mu mu riƙa roƙonsa, mu riƙa yin addu'a. An samu umarni daga ayan Alƙur'ani akan cewa mu riƙa addu'a. To sannan akwai wata ayar kuma har yanzu, kamar misali Suratu Nisa'i aya ta 32, inda Allah yake faɗa a ƙarshen ayan, was'alullaha min fadlihi, ku riƙa roƙon Allah game da falalansa, inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masani ne game da dukkan komai. Kaga nan ma Allah ya ce ku riƙa roƙon Allah game da falalansa. Saboda haka ku riƙa roƙon Allah bukatunku, ku riƙa neman taimakon Allah. Wannan yake nuna cewar duk mutumin da ya kyamaci addu'a to kamar ya kyamaci bautar Allah ne. Duk mutumin da ya zamanto yana baya son ya roƙi Allah to kamar bai son bautar Allah ne. Kuma musamman da yake an samu hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mallam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk mutumin da baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Duk wanda baya addu'a, wanda baya roƙon Allah wata falalarsa, to ana fushi da shi. Wannan hadisi yana Silsilatu Sahiha, hadisi 2654. To Ibn Hajar da yake magana game da dalilai da suke nuna cewar ita addu'a wajiba ce, kar ka ɗauka addu'a ya kamata ne, a'a, addu'a dole ne. Kuma wannan ita ce aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, addu'a dole ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wa qad tawaradatil atharu anan nabiyyi, hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi targhib fi du'a'i, waɗanda suke kwadaitar da mu mu yi addu'a, wal hasi alai, suna zaburar da mu, suna kwadaitar da mu addu'a. Hadisan suna da yawa, hadisan suna da yawa. Ka ɗauki waɗannan hadisai guda biyu ma kawai, addu'a'u huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Kaga wannan yana nuna cewar ba za ka daina addu'a ba domin ibada ce. Na biyu, cewar Annabi mallam yas'alillah ya gabab alai, duk wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Duk wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Kaga wannan kalmar tana da nauyi, saboda haka yasa malamai suke cewa ita addu'a ba wai ya kamata ba ne, ba ganin dama ba ne, wajibi ne a aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. In ka dubi bayanin al-Imam Shaukani, akwai littafin sa da ya rubuta na addu'a, littafin zikiri wanda ake kira Tuhfatu Zakirin, shafi na 28, ya ce innahu subhanahu wa ta'ala, shi Allah amara ibadahu, yayi umarni ga bayinsa an yad'uhu, su riƙa roƙonsa. A Suratu Gafir ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai game da bauta na, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Sai al-Imam Shaukani ya ce fa afada zalika, abin da wannan yake nuna mana anna du'a ibadatun, addu'a ibada ce, wa anna tarka du'a'in rabbi subhanahu istikbaran, duk mutumin da ya bar addu'a baya roƙon Allah to mai girman kai ne. Shi yasa Allah ya kawo wannan, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladina yastakbiruna, maimakon ya ce waɗanda ba sa addu'a sai ce masu girman kai. Saboda haka Imam Shaukani ya ce duk mutumin da ya daina addu'a to mai girman kai ne a wurin Allah. Wala aqbaha min hadha al-istikbar, ya ce to idan ma akwai girman kai da yake da muni, to ai babu girman kan da yafi wannan muni, saboda Allah mahaliccinka shine kake wa girman kai. Yace wa fil hadisi dalilun ala anna du'a min al-abdi li rabbih. Sannan in muka dubi waɗancan hadisai suna nuna cewar ita addu'a, ka roƙi Allah buƙata, min ahammil wajibati, kamar yadda muka faɗa. Al-Imam Shaukani ya ce wannan ya nuna na ɗaya addu'a tana cikin manyan wajibai, sannan kuma wa a'zamil mafrudati, li'anna tajannub ma yughdibu Allah minhu la khilafa min wujubihi. Saboda tunda an ce Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa, to ai ka nisanci abin da zai jawo maka fushin Allah dole ne. Ka nisanci abin da zai jawo maka fushin Allah ai dole ne. Sai ya ce to kuma gashi Allah ya yi umarni, wa habba alai ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya.
Wannan ya zo a Suratul Araf, kaga wuri na uku. Ud'u rabbakum, ku riƙa kiran Allah mahaliccinku. Kaga nan ma Allah ya yi umarni gare mu, mu riƙa kiran Allah, Allah ka mana, Allah ka ba mu. Yaya za mu kira? Sai Allah ya koya mana, ya ce tabarru'an, mu riƙa kaskantar da kawunanmu. Ai shi yasa aka ce wanda baya roƙon Allah mai girman kai ne. Nan kuma mai roƙon Allah fa ya ce tabarru'an, da zama mai tawali'u, wa khufyatan, kuma a ɓoye. Kaga Allah sai ya karantar da mu yadda ake addu'a. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu ƙetare iyaka. Don haka idan zaka roƙi Allah, a same ka da tawali'u, kaskantar da kai wajen addu'an. Sannan na biyu, ka ɓoye addu'an, kar ka bayyana ta. Al-Hasan al-Basri ya ce baina da'awati sirri wa da'awati al-alaniyati 70 du'ifan, tsakanin addu'ar da aka yi a ɓoye da addu'an da aka bayyana akwai tazara ninki 70. Kaga kenan addu'a da kai ta a ɓoye ta fi addu'an da ka bayyana sau 70 a wurin Allah. Sai Alhassan Basri ya ce wa laqad kana almuslimuna yajtahiduna fi du'a, mun yi zamani da sahabbai, zaka ga mutum ya dage yana addu'a, wa ma yusma'u lahum sautun, ba a jin muryar da take fita daga bakunansu, ba a jin muryar. Amma yanzu kana sujuda kusa da mutum, kana jin duk iya abin da yake roƙa, duk abin da yake roƙa kana ji. Kaga ba sunnar Manzon Allah ba ne. Shi da kansa ya sani, saboda ayar Alqur'ani ta ce ka roƙi Allah a sirrance. Hadisin manzon Allah ya nuna a yanda annabi yake addu'a, manzon Allah baya bayyanawa. Abinda Al-Hasan al-Basri ya ce, wa in kana illa hamsan bainahum wa bain rabbihim, ba ka jin komai daga sahabi sai dai wato kawai za ka riƙa jin kamar yana kunkuni tsakaninsa da Allah, yana faɗin wasu kalmomi amma ba ka iya fahimta saboda maganar yana yin ta ƙasa-ƙasa. Sai Alhassan Basri ya karanta wannan aya ta Suratul Araf, aya ta 55, ya ce ai saboda Allah ya ce ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya, idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah a same ku da tawali'u, sannan ku ɓoye addu'an. Sai ce ba nan kaɗai ba ne Allah ya ce a ɓoye addu'a, ya ba mu labarin zakara abdan salihan wa radiya fi'lahu, wani mutum bawan ƙwarai wanda Allah ya yarda da aikinsa. Sai Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alkur'ani a farkon Suratu Maryam aya ta 3, yana nufin Annabi Zakariya, iznada rabbahu nida'an khafiya, in ji Al-Hasan Basri. Kaga Allah ya ba mu labarin Annabi Zakariya, Allah ya yarda da aikin Annabi Zakariya. Menene aikin? Yace iznada rabbahu, Annabi Zakariya ya kira Allah. Sai Allah ya gaya mana wani irin kira, nida'an khafiya, kiran a ɓoye. Saboda haka yasa ka kira Allah a ɓoye, wannan shi yake nuna addu'a mafi albarka, addu'an da ta dace da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda al-Imam Shaukani ke faɗa, ayoyin Alƙur'ani da yawa suna tabbatar mana addu'a wajiba ce, ba ya kamata ba ne. Sannan idan mutum ya daina addu'a, to babu shakka ya aikata laifi mai girman gaske, domin akwai haɗari. Mai haɗarinsa shine hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake cewa mallam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Kar mu manta, fushin Allah babban al'amari ne ga ɗan adam. Idan aka ce Allah ya yi fushi da bawa, to ba ƙaramin aiki ba ne, domin aya ta 81 ta Suratu Taha, Allah ya ce wala tatghaw fihi fayahilla alaikum ghadabi. Sai ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Wa man yahlil alaihi ghadabi, duk mutumin da fushi na ya sauka a kansa, Allah ya ce faqad hawa, wannan ya faɗi, in ji Allah. Idan aka ce faqad hawa, ana nufin faqad saqata, yani sara fil hawiya, ya fada a ramin wuta. Shine abin da Allah yake nufi da faqad hawa, yana nufin ƙarun nari. Duk mutumin da fushina ya sauka a kansa, to wannan mutumin ya fada a ramin wuta. Ashe kaga fushin Allah ba ƙaramin abu ba ne, bai kamata mutum ya tashi a lahira da fushin Allah ba. Akwai bayanin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi a littafin Rawdatul Muhibbin, yana shafi na 22.
Kuma ya taho ta bayanin Sufyan bin Uyayna, ya taho ta bayanin Sufyan bin Uyayna, yana daga cikin malaman farko, ya rasu a hijira ta 198, yana cewa gababullahi adda'u alladhi la dawa lahu. In kana neman cutar da ba ta da magani, to ita ce fushin Allah. Don mutumin da aka ce fushin Allah ya sauka a kansa, to wannan mutumi ya kamu da cutar da ba ta da magani. Shi yasa Allah ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Duk mutumin da fushina ya sauka a kansa, to wannan mutumin fa ya faɗa ramin wuta kai tsaye. Allah ya ce faqad hawa. Idan dai mutum ya mutu da fushin Allah, to wannan mutumin ya tabe. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.